Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Rabin Ilimi, shirin da kuke aiko da tambayoyin ku wanda suka shafi addinin musulunci da rayuwa. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulwa hukumar Hizba ta jihar Kano, shi ke amsa tambayoyin da kuke aiko mana. A wannan lokaci malam ya halarci wannan zaure kuma zai wato amsa tambayoyin da kuka aiko mana. Kafin mu kai ga karanto tambayoyin, malam zai yi sallama a gare ku. Malam, ga masu kallon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke nan Kano, Najeriya. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kar ku manta za ku iya aiko da tambayoyin akan lamba 08096399266. Kofa a buɗe take ga duk wanda yake da burin ɗaukar nauyin shirin ko ba da gudunmuwarsa a ciki. Haka zalika wato za ku iya aiko da tambayoyinku akan WhatsApp ko kuma text message. Tambaya ta farko a cikin wannan shiri aka ce wato ta fito daga Mala Abari. Ya ce, salam, ina wa malam fatan alkhairi, ga tambaya ta, ni ne na bugu da ƙarfe lokacin zan tafi masallaci. Bayan na idar da sallah sai na ga jini a ƙafata har ma inda na tsaya, kuma ni ne nake limanci, menene matsayin sallar?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Mai tambaya ta farko ke cewa shine liman ko?
Na'am.
Ya je masallaci ƙarfe ya fasa masa kafa bai sani ba. Sai da yana sallah sai ya ga jini ko?
Bayan ya idar.
Bacin ya gama sallah sai ya ga jini. Sai ke cewa ya matsayin sallar ka ta yi akan makalla. Saboda me? A mazhabar Malikiya jini shine najasa. Amma sauran mazhabobi jini ba najasa ba ne ba. Jinin al'ada shine najasa da nassi. An samu sahabin da yana sallah aka harbe shi da kibiya, Ammar ibn Yasir, in ban manta sunan ba. Yana sallah ainihin ya cire jinin na zuba, kuma zamanin wahayi manzon Allah bai ce sake sallah ba. Kuma an samu Abdullahi dan Umar yayi maruru ya matse, sauran jini na fita, yayi sallah. Saboda haka shi yasa wasu ke ganin cewa jini ba najasa ba ne ba. Amma mazhabar Malikiya akwai ka'ida taka tsantsan, tunda jinin al'ada najasa ne sai suka ilhaƙin jini ma najasa ne. To amma magana mafi inganci, in dai ka ga jini za ka yi sallah ka wanke shi, duk wani abin da yake ido zai iya gani ka wanke shi. To amma an yi ba a sani ba, sallar ka ta yi kuma wallahu alam.
Muhammad Abubakar ɗan Nijar mazaunin Algeria ya ce tambaya ta shine ya halatta wanke kayan bacci da sabulu ko omo?
To Muhammadu ɗan Nijar da ke Algeria ko? Yake cewa ya halatta kayan bacci a wanke su da omo, ya halatta. Ai ba su da babu wani abin da ya haɗa su da wani hani bare a ce an hana ka. Ai ƙarewa ma shi zai sa su fita, su ƙara tsafta, su ƙara kyau. Tambayar ka dai an hana ba a hana ba, da komai za ka iya wanke kayanka ko da omo ko ba omo, kuma wallahu alam.
Na saki matata saki ɗaya, muka sake samun saɓani ne mata saki biyu lokaci guda. Sai aka dawo da ita aka ce ba a yin saki biyu a lokaci ɗaya. Aka dawo da ita, yanzu haka muna tare. Ya matsayin auren?
To yake cewa ya saki matarsa saki ɗaya, daga baya kuma ya mata saki biyu. Sai aka ce ai ba a saki biyu a haɗe, yanzu haka suna tare. Kun yi ganganci. Kun yi ganganci. Wajen wasu idan ka ce ka saki mace saki uku, zaman ɗaya yake. Idan ka ce ka yi wa mace saki biyu, zaman ɗaya yake wajen wasu kenan. Amma a cikin mutum 100, 90 suna da ra'ayin cewa in ka ce na sake ki saki uku, saki uku ne. Idan ka ce na sake ki saki biyu, saki biyu ne. In ka ce na sake ki saki ɗaya, zaman ɗaya yake. Wanda Najeriya muna tana da bin gwamnatin Najeriya tana bin mazhaba. Wace mazhaba take bi? Malikiya. To a Malikiya idan ka sake mace saki biyu, biyu ne. In kai mata uku, uku ne. Saboda haka ka ci arzikin wata mazhaba. In ba da haka sai mu ce kana can kana zina da matarka. Amma daga yau nan gaba in kai wa mace saki uku to uku ne, in kai mata biyu, biyu ne. Ka kula da wannan. Wannan wata ƙofa ce a wata mazhaba, amma dai a musulunci innamal a'malu binniyati. Kai biyu kake nufi to biyu ne gurin Allah. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Shin malam, idan mutum zai yi sujjada ƙabali ko ba'adi, Mutum zai mai da goshinsa sau biyu ne ko sau ɗaya?
Yake cewa idan mutum sujjada ƙabli ko ba'adi zai yi sujjada biyu ne ko sau ɗaya? Zai sujjada biyu ne. Ka yi sujjada hukuma, ka sujjada hukuma. Wannan kuma wallahu alam.
Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Don Allah ina da tambaya. Idan mutum ya bayyana karatu a inda ake ɓoyewa, mai zai yi?
Yake cewa idan mutum ya bayyana karatu gurin da ake ɓoyewa, me zai yi? To in sujjada, in ka ɓoye karatu za ka yi sujjada, in ka rage za ka yi ƙabli, in ka yi ƙari ko za ka yi ba'adi. Amma dukkan su fuqaha'u sun ce ba a sujjada sai in ka bar sunna biyu. Sai ka bar sunna biyu. In sunna ɗaya ce an yi afuwa. To sai kuma idan gaba ɗaya aka yi rashin sa'a ba ka yi ba, sallar ka ta yi, sallar ka ta yi, kuma wallahu alam.
Dan Allah ina da tambaya, wai ina hukuncin waɗanda ke turo abu ta WhatsApp su ce ka tura, idan baka tura ba wani abu zai same ka? Ina son a fayyace min yadda abin yake.
Yake cewa menene hukuncin masu tura mutum saƙo a WhatsApp su ce ka yi abu kaza, an baka yi ba wani abu zai same ka, wai ya hukuncin yake? A zancen banza ne, ba abin zai same ka. Kullun yusibana illa ma kataballahu. Abin da Allah zai fa ya gama tun a da. Dan adam ana jin tsoronsa ne in ga ka gashi, ba wai yana wani gari kana nan baka ji tsoronsa, ka ji tsoron banza da iska. Allah kaɗai ke da wannan sifa. Ba abin da zai iya yi maka, in zai iya yi wa kansa mana. Shi da ya ce a yin maimakon kai shi ya haɗa da naka ya yi mana, da ya isa ɗin. Yana ga bai isa da rubutunka da nasa ya haɗa ya yi ba, ba abin da zai iya maka, zancen banza ne kuma wallahu a'lam.
Assalamu alaikum, ina maka fatan alkhairi. Tambaya ta akan mace mai aure ta nemi saurayi domin su yi zina, amma bata samu dama ba. Sai dai ta yi wasa da gabansa har ta tsotsi gabansa, ma'ana bai yi amfani da gabansa wajen saduwa da ita ba. Yaya matsayin haka? Daga Hambali Muhammad Adam, Saudiya.
Hambali Muhammad Adam daga Saudiya yake cewa mutum ne ainihin ko shi ke son ya yi zina da mace, ko ita ke son ta yi zina da shi, ko kuma su biyu, kuma matar aure, ko su biyun suke son da wannan ra'ayi, domin ya nuna alamar duk ra'ayinsu ne, har ta tsotsi gabansa, wai ya matsayin haka?
Matar aure.
Duk kun yi kaba'ira, mummunan kaba'ira. Ita kuma banda kaba'ira ta yi cin amana, ta ci amanar Allah da manzon Allah, ta ci amanar mai gidanta. Kai kuma ka zama ɗan ta'adda. Tilka hududullahi wala ta'taduha, ga iyakokin Allah nan kar ku tsallaka. Ka tsallaka iyakar Allah, ka tsallaka kuma haƙƙin haddin mai wannan mata. Kun yi kaba'ira, in ba ku tuba ba wallahi Allah zai nuna muku fushinsa tun a duniya, kuma wallahu alam.
Assalamu alaikum, tambaya ta a nan ita ce menene hukuncin wanda ya nemi matarsa ta baya daga Nijar?
Yake cewa menene hukuncin wanda ne matarsa ta baya daga Nijar? To ta baya ai kala biyu ne, ta baya a muhallin da ya halatta ko inda yake haramun. Gurin da yake halal ne ko ta ina ka nemi mace, fa'atu harsakum annashi itum. Alqur'ani ya ce din da ka neme ta ya halatta in dai a kafa ɗaya ne, amma ta inda yake haramun ko duk juyin da ka yi ka neme ta a nan shi kuma haramun ne. Wannan shine kuma wallahu alam.
Assalamu malam, tambaya ta a nan ita ce menene hukuncin wanda suka yi aure amma kuma kafin su yi auren mijin ya kai sadaki, bayan mijin ya kai sadaki sun san junansu, shin menene matsayin auren?
Yake cewa menene matsayin mutumin da ya kai sadaki, kafin ya sai kai sadaki ya san matar mace ce, ita ma ta san shi namiji ne, wai ya matsayin auren?
Amma ya ba da sadaki.
Amma ya ba da sadaki. To sun yi zina, sunansu mazinata. Abu ɗaya ne za su fahimta, ainihin ko gaba fa suka zauna sai kowa ya san kowa mazinaci ne. Na biyu kuma menene auren za a iya yi? Za a iya yi, amma sai ta yi istibra'i, sai an bari wannan zinar da suka yi ciki bai shiga ba. In ciki ya shiga za a bari sai an haifi wannan ɗa, ba ɗan shari'a ba ne ba. Daga baya su tuba su yi istighfari su yi auren su. In kuma babu ciki sai ta yi istibra'i, mahaifa a gane babu komai, sai su yi auren su. A malikiya za a ce babu aure, wannan fahimta ce, uquba ce, sunan wannan hukuncin uquba, a yi masu uquba a hana su gaba ɗaya. Kamar ɗa ne yana da gadon ubansa, idan ya ƙi bari uban ya mutu ya kashe uban dan a ba shi gado, shi ma a yi masa uquba a hana shi gadon. Irin sa ne kuma wallahu alam.
Masu kallon mu, kar ku manta shirin Rabin Ilimi kuke kallo. Za ku iya aiko da tambayoyinku akan lamba 08096399266. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, shi ke amsa tambayoyin da kuke aiko mana. Kar ku manta ƙofa a buɗe take domin ɗaukar nauyin shirin ku ba da gudunmawar ku a ciki.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Mai tambaya ta gaba ya ce, Assalamu alaikum, fatan alkhairi ga malam, shin zan iya yi wa mamana hajji bayan ta rasu? Shin malam zan iya? Daga Zulaihat Madina.
Zulaihat Madina ke cewa za ta iya mamarta aikin hajji ta rasu? Amsa, za ki iya, ya halatta. Ko tana da rai ko ba ta da rai, za ki iya mata aikin hajji, ya halatta a musulunci. Wannan ya tabbata zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ya halatta ki je ki mata, kuma wallahu alam.
Menene hukuncin kallon wasan Hausa daga Saudiya?
Daga Saudiya take cewa ko yake cewa menene hukuncin kallon wasan Hausa? Wasan Hausa mai abin da aka yi shine ke da hukunci. In gyara aka yi ba a saba wa Allah ba, in kuma ɓarna aka yi an saba wa Allah. In ka kalli haramun a fili daidai ke da kalli haramun a hoto, duk ɗaya ne. Wasan Hausa mai aka yi kai ka sani, an yi wasan Hausa na gyara, an yi wasan Hausa na ɓarna. To in na ɓarna ne kallonsa ɓarna ne, in kuma na gyara ne kallonsa gyara ne, kuma wallahu alam.
Kayana ya ɓata sai na yi addu'a a kan wanda ya ɗauka, daga baya na gan shi, ya matsayin addu'ar da na yi?
To kayanta ko kayansa ya ɓata, wai sai ta yi addu'a kenan mummuna akan wanda ya ɗauka. Wai daga baya sai ta kayan waya matsayin addu'a, ba komai. La yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulima. In an zalunce ka kana iya cewa Allah ka saka min wanda yake kayan nan, Allah ya masa kaza, ko Allah ya fitar min da haƙƙina, ko Allah ya bayyana shi, babu laifi. Zaton ki ɗauka aka yi sai ya bayyana ba ɗauka aka yi ba, ko kuma ɗauka ya ji tsoro ya dawo da shi, ko Allah ya shirye shi ya dawo da shi, babu komai, addu'a ki baki saba Allah ba, kuma wallahu alam.
Idan miji ya ce na fita daga gidansa, yana nufin saki ne? Idan kuma saki ne, to saki nawa ne?
To yake take cewa idan mijinta ya ce ki fita da gidansa, wai yana nufin saki ne? To in kuma saki ne, zaman saki nawa ke a musulunci? Musulunci bai yi magana ba, shi ne za a tambaya. Tambaya biyu: ka ce ta tafi gida, ta fita gidanka, me kake nufi? Idan ya ce so nake ta je sai na huce, ba saki ba ne. So nake ta je sai ta shirya, sai ta gyara halinta, ba saki ba ne. So nake ta je sai na zo na samu babanta, ba saki ba ne ba. Wannan gaba kenan. Ka ce ta tafi gidansu, me kake nufi ta bar gidanka? Eh, na sake ta. To an gama da wannan. To saki nawa? In ya ce ɗaya, ɗaya ne. In ya ce biyu, biyu ne. In ya ce uku, uku ne. Wannan shine amsa. Ba a musulunci za a samu ainihin bayani ba. A bakin mai auren shi aka bashi. Akwai abin da musulunci ya mallaka wa mutum ya bashi dama. To a ciki akwai aure. Idan aka ɗaura maka aure da mace, to an baka damar igiyar riƙe auren. In ka yanke ta, an baka damar yanka uku. In ka yanka ɗaya, saura biyu. In kai biyu, saura ɗaya. In kai uku, to ya ƙare. Wannan shine, kuma Allahu a'lam.
Wanda ya makara bai yi sallar asuba ba, idan ya tashi zai iya yin nafila kafin ya yi asuba? Daga Muhammad Gabon.
Muhammad daga ƙasar Gabon yake cewa wanda ya makara bai yi sallar ainihin asuba ba, wai zai iya nafila kafin asuba ɗin? To makara Allah ya sa ba ta ganganci ba ce, in bacci ne ko mantuwa.
In ka tashi sai ka yi raka'atul fajri, sa'an nan sai ka yi ko da rana ta fito, in dai bacci ne ko mantuwa. Amma shagala, son zuciya, sakaci, to wannan ka saba wa Allah. Idan kana barin sallah lokacin ta yana fita, to za ka iya mutuwa kafiri. Kuma a wajen Imamu Ahmad ma ba sai ka rama sallah ba. Duk wanda ya bar sallah da gangan har lokacin ya fita ba sai ya rama ba. A mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal, ita ce Hanbaliya. Saboda me? Manzon Allah ya ce bambancin musulmi da kafiri sallah. Faman taraka ha faqad kafara. Duk wanda ya bar sallah lokacin ta ya fita ya kafirta. Malikiya suka ce eh to ya yi barna hakika, amma ya rama din. Kai kana maganar rama, to rama sai mun koma bashin bacci ne ya hana ka ko mantuwa. Idan ba wannan biyun ba ne, to wancan kowane guda biyar ɗin nan, kowane ɗaya ne ka yi gangancin da in kai wasa za ka iya mutuwa kafiri. Kamar yanzu ga la'asar, idan ka sake rana ta faɗi ba ka yi ba, ba gaira ba dalili, ba mantuwa ba bacci, ba wani yaƙi ake bai ɗauke hankalinka kana gudun ka fita da ranka can gaba ka yi, to wallahi in kai wasa ajalin ka zo ka mutu kafiri. Manzo Allah ya ce alfarqu bainana wa bainahum as-salah, bambancin musulmi da kafiri sallah. Yace faman tarakaha, faman lafazin za haka la faman kowaye tarakaha ya barta, ita wace ce sallah, to faqad kafara, ya zama kafiri. Sai Imam Ahmad ke cewa to ai kafiri ba ce rama sallah ba, kai ma ce sallah zaka rama, kai kafiri ne, sai dai kai kalmar shahada, in kana da rabo ka sake musulunta. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Wata mata ta ce daga Libya, ta ce tana da miji kuma yana wato tana da ciki, sannan yana azabtar da ita ga duka ga zaki. Shin za ta iya zama da shi?
Take cewa daga ƙasar Libya tana da mai gida, tana da ciki, kuma ga duka ga zagi, yana azabtar da ita. Wai za ta iya zama da shi? Za ki iya mana, amma ki nemi waliyin ki wanda ya ɗaura maki aure, ki gaya masa, ya nemi wanda aka ba auren ya bashi, a ja masa kunne. In ya gagara sai a kai shi hukumar Hizba in akwai ta a wajen. In ya gagara sai a kai shi alƙali, alƙali zai sa shi ya daina dole in dai da gaske ne. In kuma akwai abin da kike haddasawa wanda ke sa abin, in ya faɗa sai ke a ja maki kunne. Tun daga kun fara haihuwa akwai alamar kila akwai arziki tare da ku na 'ya'ya, to sai a gyara. In ba zai gyaru ba shi alƙali ko malamai ko dattijai sai su ga maslaha, in auren za a bari sai a bari. Tunda musulunci ba a yadda ba ko ɗa ya cuci uba, uwa ta cuci 'yarta, bare ma'aurata wani ya cuci wani. La darar wa la darar shine addinin musulunci kuma wallahu a'lam.
Ina da budurwa Kirista ce, iyayenta Kirista, amma sun min alƙawari ma za su musulunta. Iyayena sun amince na aure ta, yaya matsayin haka?
Ya ce yana da budurwa Kirista ce, iyayenta Kirista ne, amma sun masa alƙawarin za su musulunta in ya aure ta ko? Wai ya matsayin haka? Ya halatta. Ko Kirista ce ma ya halatta ka aura, duk da dai zamanin Sayyidina Usman ba sa son ka auri Kirista, duk da ya halatta. Domin a musulunci ko abu ya halatta ba ci aka dole sai ka yi ba. Maslaha ake duba. Ga 'ya'yan musulmi suna buƙatar aure, ka tafi ka aure Kirista ba daidai ba ne ba. Ko ya halatta ka bari ka aure 'yar uwarka musulma. To sai ce kuma za su musulunta. Ya yi daidai, ya matsayin haka? Ya yi daidai. In ma sanadin auren suka musulunta sai ka samu lada mai ɗimbin yawa, kuma wallahu a'lam.
Muhammad Ibrahim ya ce, Malam ni ne na yi mafarki da rana alhali ina azumi. Da na farka ruwa bai gama fita ba, na yi rubda ciki ruwan ya ƙarasa fita, ya matsayin azumina?
To yake cewa ya yi mafarki yana saduwa da mace hammani ya zo masa, wai bai gama fita ba, sai ya rubuta ciki sai da ya gama fita. To ai wannan maniyin a hanya ya tsaya, ba sabon zuwa ba ne ba. Ba kai ka fitar da shi, wancan na baccin ne. Na baccin babu shari'a kan kamar yi magana, in dai bacci ne to Allah ya yi afuwa saboda matsayin azumi ya wuce nan. Amma da gangan ka karya azumi ko ka yi 61, sai dai mazhaba ce tace kai 61, kafara 60, ramuwa ɗaya. Amma wallahi ba za ka iya rama azumi ba in ka karya shi da gangan na Ramadan. Ɗaya ƙwaya ɗaya ka rama, in ka shekara 100 ba za ka iya rama shi ba. Amma kana bacci ka ga cewa kana saduwa da mace hammani ya zo maka, ba yin ka ba ne ba, wannan daga Allah ne, wannan kuma shine wallahu a'lam.
Wanda yake aiki a nesa da iyalinsa sai sha'awa na damunsa, zai iya bidiyo call da matarsa don ya wato ya ga tsiraicinsa yadda hankalinsa zai kwanta, daga Usman Maiduguri.
Usman Maiduguri ke cewa yana wani gari, matarsa na wani guri, wai zai iya hoto ya tura matarsa na tsaraicin sa ya samu wai sauƙin abin damuwa? A'a, in kai kayi haramun, kuma matsalar ka ƙaruwa za ta yi, kuma ka buɗe mata ita ma ta matsala.
Rashin lissafi ne wannan tsantsa. Kuma babban hatsari ma in hoton ka cire tsaronta ka tura mata aka samu ruwan namba ta tafi ta kai ma wata matar ko ta kai ma wani namijin ko ta kai wa duniya, ka zama dabba. Dabba ce ke yawo tsirara tana nuna tsiracinta. Hakan dai ya halatta baya halatta, kuma yana magani baya magani. Ka hau jirgi ko mota ka zo ka same ta, in ka biya sha'awa ka koma wannan kuma shine wallahu a'lam.
Mubarak Sa'id Usman ya ce mutane biyu ke son budurwa, sai ɗaya ya haƙura ya bar wa ɗayan. Daga baya budurwar ta daina son wancan, sai ta dawo wa ɗayan. Alhali duka suna tare, iyayensu suna tare. Malam, a ba su shawara kada zumuncinsu ya lalace.
Gari ɗaya, ɗaya ya bar wa ɗaya, daga baya yarinyar kuma ta canza shawara ta koma kan wancan, kuma suna gari ɗaya, wai a ba su shawara. To ai dama mace kafin abu ya kankama ya halatta mutum ɗaya biyu su ce suna son ta har uku har biyar, amma a lokacin iyayen su ce to ki zaɓi ɗaya, in ta zaɓa to fa magana ta ƙare. To me yasa ta canja ɗin? Shine ayar tambaya. Idan wani abu ya bayyana kansa ko na fasikanci ko na rashin tausayi ko na rashin kaza ko na rashin kaza, to tana da hujjar ta canja. Amma matuƙar babu gaira ba dalili, in ta haka ta saɓa Allah kuma ta kunna fitina. A ba su shawara, to ku yi aiki da hankali tun daga garin ku ɗaya, ƙila ma kun san juna, mata irin ta suna da yawa. Ka je ka nemi wata, ka ba Allah zaɓi ya baka wacce tafi ta zai baka. Wannan shine shawara kuma wallahu a'lam.
To duka daga ƙarshen tambayoyin kenan a wannan lokaci na wannan rana. Allah ya saka da alkhairi. Za ku iya aiko da tambayoyinku akan lamba 08096399266. Malam, sai ai sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba idan Allah ya kai mu.
To muna roƙon Allah abin da yasa aka isar da saƙon nan, Allah ya sa kun fahimce shi kuma Allah ya sa ku yi aiki da shi. Domin musulmi 'yan gata ne, su Allah ya ba su alƙur'ani, ya ba su hankali kuma ya haɗa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai za ka bi alƙur'ani to in Allah da za ka zauna lafiya, idan za ka bi manzon Allah za ka zauna lafiya. Amma ni abin da yake bani mamaki ɗaya, mutane ba sa jin tsoron Allah. To kuma rashin hankali, to kai baka ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron ka? Ya kamata a aiki da hankali. Kai baka jin tsoron Allah, to kai Allah zai ji tsoron ka? Ƙasa an mai da komai an sa rashin tsoron Allah, ku duk ɓangaren da ka shiga sai ka ga rashin tsoron Allah ya bayyana. To amma in ban da rashin hankali da rashin rabo, kai Allah zai ji tsoron ka baka ji tsoronsa ba? Ko yanzu mai mulki zai ji tsoron ka baka ji tsoronsa ba? Ko karanci yanzu DPO 'yan sanda zai ji tsoron ka kai baka jin tsoronsa? Zai yiwu? Kwamishinan 'yan sanda zai ji tsoron ka kai baka jin tsoronsa? Kwamandan soja kai baka jin tsoron shi zai ji tsoron ka? To bari Allah da yake da mala'ikan mutuwa, yake da mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu zai daga duniya kamar za ka daga gwangwanin rob, haka zai daga duniya. Mai wannan sojojin bai ji tsoron ka zai ji tsoron ka? Wallahi mutane ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. In ba haka ba, inna rabbaka labil mirsad. Allah baya sauri, ya tashi kama kamar ya kama kiyashi ne. Dan uwanku a musulunci, sai lokaci na gaba Allah ya kai mu za mu dora Allah muka tsaya kuma wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kofa a buɗe take dai ga duk wanda yake buƙatar ɗaukar nauyin wannan shiri ko ba da gudunmawarsa a ciki. A madadin Malam Ashek Muhammad Tukur Mori Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano a Najeriya, wanda yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana cikin wannan shiri mai albarka na Rabin Ilimi, da waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, Yahaya Bala Fage, Mas'uda Abdullahi. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.